Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Ka je ka tambayi uwarka matsayina a gurinta, kuma waye asalin mahaifinka. Sinana yi wa Dr. Hussaini raddi. Biyo bayan jawabin da wannan mai da'awa a TikTok din yayi kan mutuwar jarumi Abdulwahab Awarwasa, wanda ya ce Allah ya masa duk abin da ya ga dama. Jarumi Ibrahim Sinana ya fito ya kakkausan martani gare shi, inda a ƙarshe ya aika masa da tambaya cewa ya je ya nuna wa mahaifiyarsa hotonsa, ya tambaye ta matsayinsa a wurinta. Haka zalika Sinana ya bayyana ya tambayi mahaifiyarsa in tana da rai asalin mahaifinsa da sauran maganganu na raddi da ya masa.
Allah, ina roƙonka kai wa wannan bawan duk abin da ka ga dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar musulmi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Allah ya ji kankani na a warwasa a Abdu a warwasa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. To zan ɗan yi takaitaccen bayani akan wannan Dr. Hussaini Kano yake ko Hussaini Kano ne? A Hussaini, kafin kai wa'azi ko kafin ka shiga fagen wa'azi, ka fara fara daga gidanku. Ka fara farewa babaka wa'azi tukunna, dan na san kai baka santa ba. Sannan kuma jama'a, zan yi amfani da wannan dama in sanar da ku. Na farko dai, wannan da yaron da kuke gani ba malami bane, kuma ba ma a ƙasar nan yake ba. In banda TikTok ta fito ba wanda zai san shi. To don haka ku daina tada jijiyoyin wuya akan irin ɓaramɓaramar da yake. Kwanakin baya na ji akan wani yaro ɗan Nijar, Hassan Makeup yake, ya kafirta shi, ya zo ya kafirta su Murja, ba wanda baya kafirtawa. To yanzu ya shigo ɓangaren mu na 'yan fim. To ka shigo ɓangaren da za mu taka ma birki. Dai da ishegantakar da kake mun zuba ma idanu ne. To amma yanzu tunda har ka taɓo mamaci, to mu ma za mu yi ma daidai irin naka. Na san baka san ni ba. To Usaini Kano, irin wannan abubuwan da kake yi kuskure ne. Babba ma kuwa. Mu ba mu ce kai mana wa'azi ba, kuma ba ma buƙatar wa'azinka. Amma mutum ya rasu, ka zo kana ci mai mutunci, kana kafirta shi. To dama ya Allah abin da ya ga dama shi zai mana, tunda shi yake da komai a hannu, yake da komai da kowa. Sannan zan ma wata tambaya daga ƙarshen maganan nan tawa. Ka koma gida ka tambayi babarka in tana da rai, in ko ba ta da rai ka tambayi ƙawayenta waye ne a wajenta, menene ne a wajenta, kuma ka tambaye ta ta gaya ma sunan ainihin mahaifinka. Ai maƙocinmu ne kai. Ta gaya ma ainihin sunan mahaifinka. In ana cin ɓaure kai ka kiyaye wani sirrin aka binciko ma shi ba za ka iya fitowa TikTok ya magana ba. Ka tambaye ta, ka nuna mata hoto na wane ne wannan, in ta ce ka ce me alaƙarta da ni, za ta gaya ma ko menene. Wannan assignment na baka, ka fito ka faɗa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na sake dawowa akan wannan Usaini Kano, na sake dawowa a kansa. Wannan karan dai ban taɓa yin TikTok bi a kwana ɗaya ba in ba yau ba, saboda maganganun da wannan ɗan talikin ya faɗa wannan mamacin ya taɓa ni sosai fiye da baka tsammani. Saboda na fuskanci mutum ne mara adalci, mara imani. Kuma kai na fuskanta malantar taka ta neman followers ne, domin duk abin da za a ce Allah wadai shi ka fiye magana a kai. Kai ta tsokano wannan, kai ta tsokano wannan, ana ta zagin uwarka, ana ta zagin iyayenka, baka damu, kai kana ganin kamar wa'azi kake. Kuma kai ba malami ba, baka da makaranta, baka da inda kake koya, baka da inda kake limanci, amma kullum sai dai ka tsokano wannan, ka tsokano ɗan ɗariƙan nan, ka tsokano ɗan, ba wanda baka zagi, ba wanda baka kafirtawa. To Allah ya fi ka. Kuma wannan bawan Allah da kake ciwo mutunci, kar ka manta yana da iyali, yana da 'ya'ya. Kuma wallahi ka je ka tambayi tarihin wannan yaron da mamacin nan, wallahi sallah ba ta shige shi. Wallahi Dan kaga mutum yana acting na daba ko makamancin haka, kar ka kafirta shi. Kai wasan me kake yi? To ka shiga taitayinka. Wallahi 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 har abada iyalin wannan bawan Allah Abdulwahab Awarwasa, har abada yayansu ba za su ganka da mutunci ba, domin da hankalinsu da wayansu ka kafirta musu da uba bayan musulmi ne. Sallah ba ta shige shi. Kuma ka je ka tambi yan uwansa ƙarshen kalmarsa da zai bar duniya me ya ce? Kalmar shahada ce. Amma nan kai kana nan banza, ka zo kana ta surutun banza da nowafi wanda bai cancanta ba ma. To ni ba zan ja ma aya ko hadisi, irin magana zan ma irin ta 'yan tasha, daidai da irin abin da ka faɗa, saboda abin ya mun ciwo. Idan kana neman followers, kai kuma naka salon ka shigo da malanta kenan. Bayan mu ko in ce ni na san kai ba malami ba ne, kuma na jaddada ma ka fara daga gidanku in wa'azi za ka yi, ka fara wa babarka, ka je ka tambayi halinta. Sai ka zo nan mu ma ka ɗora a kanmu. Ka ji ko? Usaini Kano kake? Ka zagi wannan, ka zagi wannan, haka ka ringa zagin yara, kana kafirta su, kana cewa sun zagi musulmi, wanda ƙarya kake, kai kawai magana kaka take. Na bi kenan wannan, saura na uku da.
Baya ga jarumi Ibrahim Sinana, jarumai mata irin Samun M Inuwa da Murja Ibrahim ma sun yi nasa raddin ga Dr. Usaini. Wanda dama ita Murja ba wannan ne karo na farko dabinta da shi ba.
Allah, ina roƙonka kai wa wannan bawan duk abin da ka ga dama. Da dukkan wani ɗan fim da ya mutu akan wannan fasikanci na fim, Allah roƙonmu kai masa abin da ka ga dama. Wannan shine magana ta zami, tunda tun kuna.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Kai ma ai ka ce Allah ya yi masa duk abin da ya ga dama. Ko da a ce baka faɗa ba, dama abin da Allah ya ga dama shi yake yi wa bawa. Babu wanda ya isa ya ce don me yasa. Kaman kuɗi ne a gaban aljihunka. Kai kake da iko ka sarrafa shi, to haka muke. Ubangiji yanda ya ga dama haka yake da bayan shi. Ko da a ce baka faɗa ba, da yake kai jahili ne da ƙiƙi ne wanda bai da lissafi. Dama ka jima kana zagin mutane a social media. Kai kuma ta hanyar da kake bi kake tara followers ɗinka kenan. Daga zaran ka ji mutum ya mutu, za ka ɗauko hoton shi, ba za ka yi mar addu'a ba, za ka kafe ka cinye mar mutunci tas. Wai kai a matsayin malami. Haka aka ce maka malamai suke yi? Haka aka ce maka malamai nagari suke yi? Haka malaman ƙwarai suke yi? Wallahi ba malami ba ne kai, jahili ne kai. Daƙiƙi ne kai, ba malami ba ne kai, wallahi ba haka malaman ƙwarai suke yi ba. Ai ba a shiga tsakanin Ubangiji da bawa. Wallahi tallahi ba a shiga. Saboda babu wanda yake da wuta, babu wanda yake da aljanna. Babu wanda zai ce bai da laifi a wurin Ubangiji, babu wanda baya aikata laifi ba daidai ba a rayuwarsa. Babu shi, ƙarya yake yi. Kuma inda a ce mutum yana saka mutum a wuta, kai da tuni ka zama garwashi. Wallahi wa'inda za su wurga ka cikin wuta ka ƙone da suna da yawa. Saboda jahilcinka da daƙiƙancinka da wannan dabbancin da kake yi. Ai kai ma ɗan fim ne. Mutumin da zai dasa kyamara a kansa ya ɗauko ringilat yana gyara hula yana gyaggyarawa yana yin bidiyo, ka ɗauko hotunan 'yan matan da ranka ya ga dama ka yi posting ka cewa kana musu wa'azi kana ƙare musu kallo. Me ya marabanka da ɗan fim? Ai kai ma ɗan fim ne, kaga kenan kai ma ɗan wutan ne kenan. Saboda duk wani malamin ƙwarai baya social media. Sai dai a ɗauko bidiyonsu da suke yin wa'azuzzuka a masallatai a zo a yi posting a social media saboda mutane su ji su amfana su ƙaru da wa'azuzzukansu. Amma duk malamin ƙwarai ba zai karya hula ya goge jamfar shi ya sa mata start ya zo social media ya ɗaukan hoton 'yan mata yana yin posting ya ce wai yana musu wa'azi ba. Wallahi tallahi ƙarya kake Dr. Jaki, dabba da kiki ja.
Baka da labarin cewa shi ɗan da a cikin mala'iku yake mutumin kirki ne, amma yanzu fa makomarsa wuta.
Ko ka manta da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya shaida babu abin bautawa bisa ga cancanta sai Ubangiji, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, zai shiga aljanna? Ko dai duka ba a yi muku hadisan nan a Islamiyya ba? Sannan kuma me yasa kai tsaye zaka haramta musu sana'arsu? Da yawa daga cikin 'yan fim ɗin za su iya mutuwa, Allah ya sa su aljanna. Da yawa kuma daga cikin waɗanda ba sa fim za su mutu kuma Allah zai iya sa su a wuta. Idan ka ga mutum yana aikata ba daidai ba, ka ja shi kai masa nasiha. Idan ya ƙi, kai masa da zuciyarka. Wannan shine mafi raunin imani. Don haka kai tsaye bai kamata ka haramta musu sana'arsu. Da yawa daga cikin suna alherin da kai ba lallai kana yi ba, kai da kake mutumin kirkin. Don haka falyaqul khairan aw liyasmut.
Shegen kaya arina, ashe ba laifinka ba ne, ashe dan zaman wajo ku ne kai. Ashe asali sunan babaka sunan ta Hajiya Zenan Kosai. Ai na bi tarihi a layin Bashir Tashe, ƙofar gidan an Yarabawa. In dai ka san fage layin Bashir Tashe, daga nan bakin Wafa ake ɗauka a shiga layin Bashir Tashe. In ka je bakin Wafa, wannan rawun din, daidai rawun ɗin nan na Tirayam, inda zaka tafi asibitin Zana, daga nan barin nan wannan titin yayi titin Faransa Road, wannan titin yayi titin Abbatuwa, wannan titin ya shiga layin Bashir Tashe, wannan titin ya koma fage. Kwatance ne mai kyau inda wanda yake buƙatar ya je ya binciko sunan babar Hajiya Zenan Kosai. Ashe dai dan nan dai Dr. Husaini dan dakan kuka ne. Kun san me ake nufi da zaman wazo ku zaman dadiro? Kun san me ake nufi da dan dakan kuka? Dan cikin shege wanda aka haife shi ba a bisa tafarkin sunna ba. To shine wannan da kuke gani, sunan shi Dr. Husaini. Ashe asali ita Hajiya Zainan Kosan akwai sunanta ma wanda asalin sunanta shine ban binciko ba. To lokacin sauri nake, yamma ta yi, bana so in samu hold up a hanya, shi yasa na taho da wuri. Ashe ita asali Zainan Kosan, asalin babarsa da aka haife shi a wajo ko haka yana taya ta irin aikin ƙosai. To da ya taso a layin Bashir Tashe, sai yan unguwa suke damun shi, suke cewa ɗan cikin shege, irin dai kun gane hantaran mutanenmu. Shi kuma da ya ga ba zai iya ba, sai ya gudu daga garin gabaki ɗaya ya koma, I think Libya ne ko ina ne, a yanda story ɗin ya zo mun kuma a majiya mai ƙarfi. Naira ta 5,000 ta biya mun komai da komai, na binciko komai da komai naka. Dan gidan Haji Haji nan sosai, shegen kaya, ashe ba laifinka ba ne. To nake ga tun daga wannan kiran dan kira da aka dinka mai a cikin unguwa na wannan zaman dadiro da ubansa ta yi, el wane ne uban naka? Shi ma gobe ai zan koma, ai bincike bai kare ba. Ai yanda na tasa rayuwarka a gaba, billahi lazi, kamar yanda na tasa neman kuɗi, yanzu Allah yadda zan je in binciko asalin shi uban naka ya aka yi. Amma na dan binciko wani dan abu kalilin, shine ya dan samu taɓin hankali garin wannan tsokanar tashi da ake cewa dan gidan Hajiyan Zainan Kosai, Hajiyan Zainan Kosai, har ya dan samu taɓi taɓi ne. Nake ga dan Allah ku daina jin haushinsa. Shine ya gudu daga garin ya koma wata ƙasa da zama, har ya samu damar cewa wani shi ba zai iya mai addu'a ba. Sannan ya samu damar cewa iyayenmu ba su karatun boko ba, 'yan ma zaune ne mu 'yan Najeriya, saboda ya tsallaka Libya ta cikin ruwa. Naira ka 300 in kana zaune a Lagos ta raba ka da Najeriya. Shine har zaka zo kana wannan maganar. To na dawo kanka yanzu, komai na ne yanzu kan na ɗau zafi ne, nafsi nafsi bisa nasiha yanzu nake bin ka a shi kan na ɗauko babban sirri. To shine sai suka haɗu da mahaifiyarsa a Memujiya, can wani guri ne Memujiya kwangwalan da shi mahaifin nasa da ya tashi, ita kuma uwar tashi tana saka turare ɗan manne a gaban tadin namijin da ya neme ta ya ji daɗi. To shine baban shi wannan Dr. Hussaini ɗin suka yi nema ya bata 350, lokacin 350 bai daraja, sai ya ji taimai, sai suka ɗaura dadiro aka samu Dr. Hussein. Sunan babarsa Hajiya Zainan.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi.
Sannan mutanen babban birnin Yamai, muna kusa da Al'izza, daidai Rome Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa, saman Bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.